إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا.
والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه أولي العرفان والوفا، أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Lahadi, 30 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda yake yayi daidai da 15 ga watan 10, shekara ta 2023 miladiya, inda za mu ci gaba da karatun littafin Alfiyatu ibn Malik a wannan majalisi namu na gidan Alhaji Ibrahim Usman Acida. Da fatar Allah ka waffaka mu da fassara daidai, Allah ka amfanar da mu da abin da za mu karanta, kuma Allah ka sanya wannan karatun ya kasance sanadiyan samun aljanna firdausi gare mu. Za mu tashi annakiratu wal ma'rifa, karatu na 12 na shi ko shi ya 13, ya kai 13, 13 ko? Za mu tashi karatu na 13, annakiratu wal ma'rifa. Nakiratun qabilu al mu'assira aw waqi'un mawqi'a ma qad dhukira, wa ghayruhu ma'rifatun kahum wa zi wa hinda wa ibni wal gulami walladhi, fama li dhi ghaibatin aw huduri ka anta wa huwa sammi bid damiri, wa dhu ittisalin minhuma la yubtada ولا يلي إلا اختيارا أبدا، كالياء والكاف من ابن أكرمك، والياء والها من سليهما ملك، وكل مضمر له البناء يجب، ولفظ ما جر كلفظ ما نصب، للرفع والنصب وجر صلح، كاعرف بنا فإننا نلنا المنح، وألف والواو والنون لما غاب وغيره كقام واعلما، ومن ضمير الرفع ما يستتر، كافعل أوافق نغتبط إذ تشكر، وذو ارتفاع وانفصال أنه وأنت والفروع لا تشتبه، وذو انتصاب في انفصال جعل إياي والتفريع ليس مشكلة، وفي اختيار لا يجيء المنفصل إذا تأتى أن يجيء المتصل. Ya yi yawa aiwo sai a ɗiba ne. Wasil aw ifsilha as-salmihi wa ma ashbahu fi kuntuhu al-khulfu intama. To, annakiratu wal ma'rifatu. Shin can common noun gare ku da proper noun gun?
Akwai definite, akwai indefinite.
Awo.
Definite da indefinite.
Awo. Yawwa. Annakiratu wal ma'rifatu. Wannan babi zai yi magana game da abin da ake ce ma annakira da al ma'rifa. Nakiratun qabilu al mu'assira aw waqi'un mawqi'a ma qad dhukira. Malam yayi ta'arifin abin da ake ce ma nakira cikin wannan shedara. Ce nakiratun, sunan da ake ce ma nakira, qabilu al, sunan da ke karɓa al. Kenan sunan da baya karɓa al ba a ce mai nakira. Mataki na farko. Sannan mu'assiran, ita al ɗin nan ta amfanar da at-ta'arifa, tarifi garai lokacin da an sa mai al ɗin. Kenan mai karɓa al kuma ba ta amfana mai ta'arifi, to ba nakira na ba. Cewa mai karɓa al ya ga mai rajulun yana karɓa al, kana ce ar-rajulu, saboda suna na wanda ya game. Idan ka ce rajulun, mutum kake nufi, namiji. Imra'atun, mace, yana karɓa al. Insanun yana karɓa al. Rasulun yana karɓa al. Kuma idan ka fassara zaka ji ya game. Kitabun, littafi, yana karɓa al. Abbasun yana karɓa al. Sai ka koma yawaya, amma ya ce mu'assiran, ta amfana da ta'arifi gare. Abbas da al-Abbas, da ka sa mai alif da lamu da kada ka sa, duk Abbas ma'arifa na. To don haka kenan abin da ake ce mana nakira shine sunan da ke karɓa al, sannan al ta amfanar da ta'arifi gare. Inna arsalna ilaykum rasulan, kaga nakira na, yana karɓa al. Don shi na da ƙarshe aka ce fa asa fir'aunu, kaga ar-rasula. Lokacin da aka ce inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasulan, kaga mun samu rasulan, rasulan biyu. Da yake nakira na yana gaskanta akan kowa. Rasulan na farko ana nufin Annabi alaihi salatu wassalam. Inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaikum kama arsalna ila fir'auna rasulan. Kaga rasulan na Fir'auna Musa na, rasulan ilaikum shi ko Annabi alaihi salatu wassalam. Kaga ya gami kowa. Sai aka ɗauki alif da lamu aka sa ma ar-rasul wancan don ya koma zuwa ga mi? Musa alaihi salam, rasulan na biyu kenan. Sai aka ce fa asa fir'aunu rasul. Idan ni ga yaro nan bakin kwa sai in ce akrimil gulama, girmama yaron ga, sai in sa mai alif da lamu. Amma ni ce gulaman, akrim gulaman, to kowane yaro ya game. To shi amfanin alif da lamu. Nakiratun qabilu al mu'assira hala kauni al mu'assiran fihi ta'rifa, ta amfana mai zama ne sananne, dori ya game, amma da sa mai alif da lamu ya keɓanta. Kitabun, kowane littafi ya game. Amma idan ni ce cikin makaranta A'tinil kitaba, to Qur'ani ake nufi. Alkitab, sa mai alif da lamu ya koma mi? Kaga ma'arifa kenan, saboda alif da lamu ita arrafa shi. Ko kuma in malaman nahawu na suna zance sun ga ce ɗauko min littafi cikin kanta, to kitabu Sibawaihi suke nufi, alkitab shine gunsu. To kaga alif da lamu ta amfana mai ta'arifi. To shi ake ce mana nakira, nakiratun qabilu al mu'assiran aw waqi'un, ko kaga ya abu kuma wuqi'a ma abkan ma qad zukira, abin da an ka ambata. Sunan ba shi karɓa al, amma ana iya amfani da shi inda ake amfani da sunan da ke karɓa al. Waqi'un mawqi'a ma qad zukira, kaga ya abku ma'abkar abin da aka ambata. Mi mun ka ambata? Qabilu al mu'assira. Ga suna an samu, ka samai al ta ƙi shiga, amma kuma wai ma'anar da gare shi daidai take da wanda ake samu al ta mai amfani. Sai in ce ra'aitu za ilmin ko ja'a zu ilmin. Zu ilmin ɗin ga zu kana isa mata alif da lamu, amma mi fassarta? Sahibu, ma'abuci. Shi ko sahibun na kira na ko ba na kira ba? In an samu alif da lamu tana amfana mai ta'arifi ko ba ta yi? Wa minan nasi man yujadilu, man ɗin ga da aka sa tana zama na kira mausufa, sai ya zama to wa minan nasi nasun yujadiluna kenan. Kaga sai ka diba nasun ana sa mai alif da lam ko ba sa? To amma man ana sa mata? To shi ake nufi. Ma indakum yanfadu, ma ɗin ga ana fassara shi da ma'ana shay'un. Shay'un ana sa mai alif da lam ko ba sa? Amma ma fa? To kaga ashe ana samun ma na kira, a samu man na kira, ana samun zu, zu ita na kira ta. In kaga waccan mai ma'ana allazi ta ita mausuliya. To don hakan ga ashe idan ma dai ya zamanto sunan da ake ce mana kira yana karɓa al ta amfani da ta'arifi garai, ko kuma yana tahowa a ga ana amfani da shi wurin da ake iya sa sunan da ke karɓa al ta amfana mai ta'arifi. To shine wannan definition nashi mai kyau. Nakiratun qabilu al mu'assira aw waqi'un mawqi'a ma qad dhukira. Wa ghayruhu, duk abin da ba na kira ba, ma'rifatun, ma'arifa na, sananne na. Saboda na kira wanda an ka musanya ba a san shi ba, shi ko wanda an ma'arifa abin da as sananne. To sai dai ma'arif suna da nau'uka, saboda wani ya fi wani zama sananne, wani ya fi wani zama sananne, saboda abin da ke sa abin ya zan sananne, sai a samu karina wadda ta fi gwadin abu ya hito ga hili. To don shi ya ce wa gairuhu ma'arifatun, sai ya gabatar da wanda yake shine araful ma'arif ba'da lafzil jalala. Ka hum, kamar hum. Kaga in ka diba pronoun ya hi zama mi sanne dun ishara abin ga anta ko ana ko nahanu ko huwa ko hiya ko huma ko hum ko hunna. Kaga ba'da lafzil jalala. An ce Sibawaihi bayan yayi wafati, wani yayi mafarki ne, sai ya ce mai ma fa'ala Allahu bik, mi Allah ya maka? Ya ce gafara li, ya gafarta min, li ja'al ismahu a'raf al ma'arif, saboda na ce suna ne shine hukumi sanwa ne, saboda an tambaye shi me a'raful ma'arif, tunda ad-dama'ir ma'arifa na, mawsulatul asma'i ma'arifa na, ishara, asma'ul ishara ma'arifa na, sai ya ce a'raful ma'arif lafzul jalala, Allahu, lafzin Allahu ya hukumi zama sananne ko ina ya fi komai zama sananne, saboda wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun, hal ta'lamu lahu samiyyan. To kaga idan ka ɗebe lafzin Allahu, to ba abin da as-sananne irin lamiri, don in nace ana la yahtamilu gairi, amma in nace Zaidu lalle ma'arifa na, Muhammad ma'arifa na, Umar ma'arifa na, amma Umar nawa akwai? Amma na ce ana ni din ga daina, lokacin da ka koma ana sai dai ka dibe ni ka ce mai anta. Ka gani? Don haka ka dibi wani ka ce mai huwa, amma ana guda ka ɗauka. Don hakan ga anta, anti, antuma, shi ko in ya koma huwa to shi na din bai gaskanta ga wani, sai dai ka koma kuma wani ka koma labta mai lamiri, amma shi din na zai kama tahiya. Amma ba a cewa huwa huwa guda biyu ka game su ko uku ko huɗu. Ko an haihuwa ne an raɗa mai huwa an kuma zamani, amma Zaidu nawa an ka raɗa, da Umar da Imran da ga sunan dai. Don hakan ga damiri wazi, kaga an samu ad-dama'ir nau'i na ɗaya. Wazi sunan ishara, saboda shi ko da ka ishara da abu shi ma la yahtamilu ghayrahu, in haza ko hazihi. To shi a kashi na biyu. Don haka asma'ul ishara ma'arifa na kenan, kuma suna bisa ga martaba ta biyu. Wahinda, haka nan sunan yanka da an ka haife ta sai aka sa mata Fatimatu ko Zainab ko Khadijatu ko an sa mai Umar ko Usman ko Ali wa hakaza. Sunan yanka shine martaba kaga ta uku, alami kenan. Wabni, ka ɗauki ibnun ɗako, in an ka ce ibnun na kirana, to sai ka diba ka gani mina na muka ce ba'da lafzil jalala a araful ma'arif lamiri, sai ka ɗauki na kira sai ka raba zuwa ga ma'arifa.
To nakira ya koma ma'arifa. Ɗana, shikenan, na ce ibni ɗana. To shikenan, ibnu ya koma mi? Ma'arifa. Ko ibnuhu ɗanai, ko ibnuna ɗanmu, ko gulamuna, ko gulami, ko gulamuka, duk nakirar da ka ɗauka kan raba zuwa ga ma'arifa, nakirar nan ta zan mi? Ta zan ma'arifa. To kuma haka nan tana samun fifiko, ya danganta daga ma'arifar da ka raba mai ita. In ni ce gulami, to ya ɗara a ce gulamu haza. In ni ce haza, Malam Aliyu kenan, kaga kuma ma'arifa, don shi mi ishara gare, bai ɗauka kowa. To gulamun na nakira, sai ni ce gulamu haza ko ibnu haza, kaga ɗan Malam Aliyu ake nufi, ba ɗan wani ba. To don hakan ga in ce ibni ya zama ma'arifa bisa ga ibnu haza, saboda zamiri ya zama ma'arifa, ya yi ɗaukaka cikin ma'arif bisa ga mi? Sunan ishara. Amma dukkanin su ma'arifa na. To shi yake nufi, idan aka raba nakira zuwa ga ma'arifa, ya zan mi? Ya zan ma'arifa. To haka nan in ka ce Ibnu Umara, al-Abadila, Abdullahi ake nufi. Ibnu Abbas, Abdullahi. Ibnu Mas'ud, Abdullahi. Kaga ibnu na nakira, amma da cewa Ibnu Mas'ud ya koma mi? Saboda Mas'ud mina na ma'arifa, alamina. Ibnu Umar, ibnu ya zama ma'arifa saboda Umar ma'arifa na. Ibnu Abbas, saboda Abbas ma'arifa na. Don hakan ga ibnu ya koma ma'arifa, sai dai bil ghalaba, saboda Abbas ba da guda gare ba. Wa qad yasiru alaman bil ghalaba mudafu naw mashubu alkal aqaba. To na galaba na, amma dai an san ɗani ake nufi, ko da ko ba Abdullahi ba, amma dai an san ɗiya ne za a ce. To kun ban zanta na yake banta ga Abdullahi saboda raba da an kai ga ma'arifa. Idan aka raba ga ma'arifa, amma yanzu gulamun ba nakira ba, ibnun na kira nake so in ce, gulamun nakira, ibnun nakira, sai ka ce ibnu gulamin. An san gulamu din ga? To ko ibnun ga ba san shi ba. Ka raba nakira ga nakira da sauransu. In ka ce kitabun littafi, yanzu an ce kitabun, wanga kitabun na, wanga kitabun na. Sahibu shi ma sahibun ma'abuci, sai nace sahibu kitabin, shi ma ba san shi ba saboda ba san kitabun ba. Amma yanzu sai ya zamanto nace alkitab, wanga littafi, bisa mai alif da lam, sai nace sahibul kitabi, ma'abuci wannan littafi. To dole na mai shi kenan shi, tunda alkitabu ya zama ma'arifa. Da cewa alkitabu littafin da annan littafin kila Malam Aliyu na, sai nace alkitab, da yin ishara nace alkitab, a'dini alkitab, wanga littafin, sai nace ud'uni sahibal kitabi, kira min ma'abuci littafin. Wa za ka kira min? Malam Ali mai shi, saboda alkitab ma'arifa na. Amma don haka idan kan raba nakira ga nakira, yana nan, in ko nakiran nan ta kai 10, min sahibu kitabi rajuli gulami ibnin, kai ta rabawa. In ka raba ilafa 10, yana nan nakira ne, saboda nakira ta kan raba ga nakira, sai ta ƙara nakaruwa, ka koma ƙara, ka ƙara ɓoye ta, ka ƙara, kana ƙara, tana ƙara yawa, ba za a iya kiran abin gaba. To shi ne ake nufi, ya ce aw waqi'un mawqi'a wa ghayruhu ma'rifatun ka hum wa zi wa hinda wa bani. Don haka a lura cewa ibni ya raba nakira zuwa ga ma'arifa, to raba shi zuwa ga ma'arifa ta mi? Ta lamiri. To kada a ihamin cewa sai ita, ko daga sunan alami na yanka kenan, ko daga sunan ishara aka raba shi kenan, yana nan, saboda wannan sananne na. Ka hum wa zi wa hinda wa ibni wal gulami, sai ka ɗauki alif da lam ka samu ma'arif nakira, shikenan ya zama ma'arifa. Kaga inda ce alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi, shikenan kaga alkitab ya zan Qur'ani kenan. Ar-rasul can da mun kai ya zan wa? Ya zan shi. To haka nan na shine idan ka ɗauki alif da lam ka sa mana kira, ya zama ma'arifa. Shikenan idan al ta ta'rifi ka sa, don tana ta'rifin mahiyya ko ta'rifin haƙiƙa ko ta'rifin zati ko jinsi ko makamantansu. Shi idan aka zo babin al za a yi bayanin ta. To abin da yake nufi kenan, mun samu ma'arifa nawa kenan? Wal gulami wallazi, sai allazi suna mausuli. Allazi, to shi sila ta ka arrafa shi, silatul mausul. Allazi, to yanzu ba a gano ko allazi wannan, amma ina cewa allazi amami, wanda a gabana, kaga ya koma gaban ka, bai ɗauka wannan, bai ɗauka wannan. Allazi yasari ko yamini, yamin ɗin nan ta mi? Silatul mausul. Allazi huwa yamini, allazi huwa yasari, allazi huwa amami, allazi huwa fauqi, wa hakaza. To don hakan ga awo sai haka ba abin gaba in awo ba ta yi abin ga, amma shi Allahu yayi ka rance billahi, na rance da Allah, allazi wannan da tu'ammi, ba san abin da aka so, ana son a gano abin da annan. Don haka allazi ba ta arrafu ba. Eh, bai yi ba. Sai ka ce la ilaha illa huwa. To kaga wannan jumlar la ilaha illa huwa an san ba ta gaskanta ga kowa sai gawa. To kaga kenan ta kuma ma'arifa kenan, allazi ya arrafu bi sababi silatihi. Ya ayyuhal ladina, sai an kai shiru. To kafaruna aka son a kira ko amanu?
Da kawo amanu, to an san da mu ake. Da an ce kafaru kuma, an san da su ake. To shine ya ce wallazi. To kaga wa gairuhu ma'rifatun kahum wa zi wa hinda wa bni wal gulami wallazi. Don haka ga ma'arif muna da nau'uka guda bakwai dai mun ka faɗi gon: hum wa zi wa hinda wa bni wal gulami wallazi. Shidda kenan ko? Shidda. Sai ni gama warcin ne doke dan ya bakwai ne kaga. To waɗannan su ne anwa'ul ma'arif. To sai ya koma dawowa yana son ya yi tafsilin su ɗaya bayan ɗaya don ya bashe su dunkule. Ka hum wa zi wa hinda wa bni wal gulami wallazi. Sai ce fa mali zi ghaibati naw huduri ka anta wa huwa sammi bid damiri. Fa sammi, ka ambaci, mali zi ghaibatin, duk abin da kaga yana dilala ga wanda ya hwaku, ka ambace shi bid damiri, da lamiri. In nace shi, yana nan ko? Ita ba ta nan. To irin huwa da hiya kenan. In nace huma, ba su nan. Hunna. To ashe kaga lamiri na. Famali zi ghaibati naw huduri, ko wanda a halarce, wanda a halarce ya game almutakallim da almukhadab. Ni yanzu ina ce ana ko nahanu ko anta, anti, antuma, antum, antunna. Can ga huwa, ga hiya, ga huma, ga hum, ga hunna. Ka guda 10 nawa kenan? 12. To ka ambace su bi dhamiri, lamirai ake ce musu. Abin da yasa an ɓoye sunan da ake son ai amfani da shi, maimakon in faɗi sunana na zahiri wanda an ka raɗa min, to sai amfani da ana makinai, kuma shine fasaha. Maimakon yin amfani da suna ne wanda a ga'ib, in dilala karina ya danganta, can cikin balaga za mu yi karatu ne, inda ake kawo almusnadu ilaihi ya zami lamiri, da inda ake son almusnadu ilaihi ya zama ma'arifa na alami, da inda ake son ya zama mausuli, duk can cikin balaga. Ba wai haka ɗaya zaka shan iska duk wanda ka gana maka ba. Idan inda adai kai amfani da lamiri, kai amfani da suna zahiri, ba bai dace ba. Ina son in ce, in ba da labari, misali yanzu in ce na taho, to ban ce ja Azharuddin, sai dai in ce ji'itu. To zan sawa ita kai nan maka in ce ja Azharuddin, babu mi mala. To duk can, amma dai mahallin malaman balaga na za su faɗi duk ma'arif, ko wani za a sanya shi za a sa. To shine ya ce famali zi ghaibati naw huduri. Sai misali ya ce ka anta wa hawa, kamar anta da huwa da far'ukan su kenan. To san mi ka ambace shi bi damiri, lamiri ake ce mai. To sai mi? Wa dhu ittisalin minhuma la yubtada wa la yali illa ikhtiyaran abada, kal ya'i wal kafi min ibni akramak, wal ya'i wal ha min salihi ma malak. Wa dhu ittisalin, ma'abuci saduwa, minhu, daga cikin ad-damir, akwai ad-damirul muttasilu, akwai ad-damirul munfasil. To wa dhu ittisalin minhu ma la yubtada, wanda ba a fara magana da shi, bai yiwa ka fara magana da shi. Duk lamirin da kaga ba za ka iya fara magana da shi ba, to shi aka ce ma ad-damiru wa dhu ittisalin minhu ma la yubtada. Yanzu ina cewa ana damiri nana, sannan ina ce gulami yaro na, yan nan lamirin wana? To amma ina ce ana qa'imun, ina cewa ya qa'imun, ya ban iya fara magana da ita, sai dai in ce gulami. Ina cewa darabani, ya buge ni, amma ba zan ce mi ba, nunul wiqayata maka sayan nan ɗaya zaka bari. Wa qabla ya nafsi ma al fi'li tuzim nunu wiqayatin, nunul wiqayata yan nan ɗaya damirin ka, kaga ba iya ibtida'i da mi ya. To ina cewa darabtuka, na buge ka, ban ce ka darabtu, ban ce haka nan, bai yiwa. To irin ka ɗin ga daraba na, ya buge mu, ban ce na daraba. To irin su na, su ka, su ki ɗin nan, su kum, su kuma, to iri irin su aka ce ma ad-dama'irul muttasila. Wa dhu ittisalin minhu ma la yubtada wa la yali illa, ba shi biyowar, ba biyo illa ikhtiyaran ga zance nasaran. Hakan ga ina larabci in ce ma ra'aytu illa hu, ma ra'aytu illa ka, limaza ma ra'aytu illa ka, bai yiwa, sai dai ibdiraran cikin waƙa kenan. Shi kan in nin matsu mawaƙi nake, wa ja'izun fi sana'ati shi'ri salim, yajuzu lishairi ma yamtani'u fi al-ikhtiyari haythu la muttasa, wa akharuna jawazuhu mutlaqa wa qalbu al-i'rabi ala ma yuntaqa. Amma ikhtiyaran ba a ganin muttasili an fara ya biyu bayan illa, amma an same cikin waƙa wa mahu illahu wa haka za shi na da yawa cikin waƙoƙi. Shi na ya ce wa zuttisali minhu ma la yubtada wa la yali illa ikhtiyaran abadan, har abada ba za a same shi ba.
Sai mi? Sai misali ya ce kal ya'i wal kafi min ibni akramak, kamar ya wal kafi da kafin, min qaulika, cikin zancenka, ibni ɗana, akramaka, ya girmama ka. Kaga ibni na raba ibnu zuwa gawa. To 'yan nan tana ana fara magana da ita? Ba a farawa. No hakan ga ta zama muttasil. Akramaka, ka ɗin nan, akramaka, to kafin ɗin nan kaga damirun na muttasilun, to shi ma ba a fara magana da shi, ba a ka akrama, bai yiwa. Shine yake nufi kal ya'i wal kafi min ibni akramaka, wal ya'i kamar ya, wal ha da ha, min salihi ma malak. Salihi, ki tambaye shi ko ki roƙe shi, ma malaka, abin da ya mallaka. Sali umarni na mace, waccan ya daban take da waggaya, waccan ta mu'annasa mukhadaba, wagga ko ta mutakallim. To shi na ce salihi, kaga yan nan ya ummita ta damirun na mabniyun ala sukuni fi mahalli raf'in fa'il na shi ya fa'il sali, an shahi nunu don amrina. Hi damirun muttasilun mabniyun ala sukuni aidan fi mahalli nasbin maf'ulun awwal ga sal, don sal na ta iya zuwa ga maf'uli biyu. Ma maf'ulun sanin mabniyun ala sukuni fi mahalli nasbin aidan, saboda ma ita ma mausuliya ta ma'ana allazi gare ta, salihi allazi malaka. To shi kuma mabni na don mu yi can cikin wannan. To wannan shine misalin wato ad-damirul muttasil. Idan muka shiga za a bayanin akwai muttasili marfu'i, sannan za a samu muttasili mansubi, kamar da za a samu munfasil mansubi, a samu munfasili marfu'i, duka dai cikin wannan babi. Da fatar abin da muka faɗa daidai Allah shi karɓa muna, abin da muka yi kuskure kuma Allah shi yafe shafe cikin zukatanmu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.